Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wannan wanin fa ba ɗan uwanta ba ne na jini, ba fa wai ɗan uwan mijinta ba ne na jini, a'a, haɗuwa ce kawai ta business. Wannan haɗuwa ɗin har ta bayu akan yakan zo ya zauna a gidansu. Allah ya masa rahama, Allah ya ji kansa. Abun ba daɗin ji tun da shi ya riga da ya rasu, amma kuma haƙƙi ne na malamai, dole a yi magana domin wani maguzanci da ake dole fa a daina yin sa. Wani shiru akan abin da yake mutane sai su ga abin kamar daidai ne ko makamancin haka. Wane ne ya baki haƙƙin ki jajibo wanda ba shi da alaƙa da ke har ya zauna a gida? Wane ne ya baki wannan lasisin? Shin ko kun san Annabi ma ya hana shiga ƙanin miji gida ba tare da sanin mai gida ba? In ƙanin miji ma wanda fa suke uwa ɗaya uba ɗaya zai shiga gida sai da sani, sai macen ta killace ta gyara kanta, sai an san ba ta cikin tsaraici, sai akwai wani under wasu conditions da musulunci ya fitar. To ya ke kuma zai zamo a ce kin ɗauko wanda babu dangin iya babu na baba, alaƙa ce ta kasuwanci, alaƙa ce watakila na ɓangaren 'yan uwantaka na musulunci kawai. Abin babu daɗin ji, amma kuma dole ne a faɗa kasu, dole ne a faɗa domin lita'iyaha udhunun wa'iya, domin duk mai son gyarawa ya gyara, har abu ya bayu akan ai babu wanda ma zai zamo mafi wanda Allah zai kama akan wannan laifin sama da shi wannan miji da ya bari. Karatu ne biyo da mu gurin alqawwat almustahsin ala ahlihi, mutumin da zai zama ba shi da kishi akan iyalansa, ba shi da koda business ka ba wa matarka dama ta je ta yi business, dole ne ka sanya ido da suwa take business, yaya tsarin business ɗin yake, yaya yanayin kasuwancin yake. Ai talauci ba hauka ba ne, talauci ba cewa aka ba ne ka je ka siyar da wani sassan jikinka ko makamancin haka. Dole ne ka kula da iyalinka. Wallahi kai namiji, kai ne farkon wanda Allah Maɗaukakin sarki zai fara tambaya akan ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya za a yi ka zo ana yin wani abu na maguzanci da bai dace a gidanka ba, kuma ka zuba ido kana gani wai tafi ƙarfinka? Wani irin ƙarfi? Kai namiji kai kake da wannan ƙawamar, kai kake da jagorancin da ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Amma ya zaka bar wa mace jagorancin gida, a ce ita za ta shigo, ita za ta shigar da wani a matsayinka kai namiji? Ina mazantaka take, ina ƙawamar take? Allah sai ya tambaye ka. Wallahi da yawa wasu mazajensu su za su ja su izu a sababin matayensu da sunan ƙauna, da sunan sun fi ƙarfinsu, da sunan tausayi, su za su ja su zuwa wutar jahannama ba su sani ba. Sai sun kitsa maka abin da ba za ka iya ɗauka ba. Allah ya san ba za su iya jagorantar da wannan ƙawama ta gida ɗin ba. Shi yasa aka ce kai namiji, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Idan ba haka ba, ire-iren waɗannan abubuwan yanzu muka fara jin su. Kaga wani abu kamar mai kama da almara almara, kamar a fin, kamar a wasan kwaikwayo, kamar a littafi, kamar a kaza. A'a fa, yanzu reality ake magana. To dole ne mu faɗa wa kanmu gaskiya. Da zarar muka sauka daga kan doka ta Allah Maɗaukakin sarki, to wannan abu ya fara faruwa kenan. Har ka ji ana ganin abin ai ba komai ba ne. Ana interview da ita, a'a, ita ta ainihin wato suna harka ne na kasuwanci, har yakan zo ya zauna a gidansu, ba shi fa da aure, shi ba muharraminta ba ne fa, kuma a zo abubuwan babu daɗin ji malam. Wannan ya za mu gaya mu mahaliccinmu idan Allah Maɗaukakin sarki ya tambaye mu? Kuma har abu ya faru babu imani, babu tausayi, ta nuna ta daɓa masa wuka, ta bi shi tana daɓa masa. An sauka daga kan koyarwa ta Allah Maɗaukakin sarki, koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin ku da muka sauka akan koyarwar Alƙur'ani da Sunna, muka ce wani koyarwar Turawa ita za mu jagorantar, to wallahi mun ta ganin musibu irin wannan kenan, babu gaira babu dalili. Yaya za ka ɗauko wanda kai a matsayinka na namiji, ni na fi ganin wautar mijin ma ƙwarai da gaske akan wannan. Dan menene za ka bari a ce wani yana zaune a gidanka da saninka, ba a ce baka sani ba? Wane ne ko ɗan uwanka ne, baya halatta ka ɗauko wani ƙato daga can da sunan ɗan uwanka ka zaunar da shi a gidanka. Ya maka menene? Taimako za ka yi masa, ka masa taimako ta wata hanya ta daban. Irin wannan abin malamai suke yawan faɗi, idan ba abu dokar Allah ba za a yi ta ganin irin wannan ne. Kuma yanzu aka fara gani. In dai muka sauka daga dokar ta Allah Maɗaukakin sarki, abubuwa na ba daɗi Wasu abubuwa a ɓoye wanda kuma daga ƙarshe Allah zai bankaɗo su, ai ta so ba a faɗi, amma dole ne a faɗa saboda a wa'aztu na gaba kada ya faɗa, me yi kuma ya daina. Amma yanzu wa gari yawa irin wannan, ita ta kashe tana da na sani, shi kuma Allah maɗaukakin sarki muke roƙo da ya masa gafara. Shi kuma ga miji ya shigar da wasu mutane cikin rikita-rikita, ka shigo da wani da sunan ya zo ya masa wankan gawa a ɓoye, ya gayyato wani a zo a likafani, a zo a kaza, a daddanna abun, saboda an sauka da kan doka ta Allah. Daga lokacin da aka sauka da kan doka ta Allah, to fa shedan shi kuma dokarsa za a hau, shi zai ta ƙara wa wutar ruruwa, zai ta daɗaɗa al'amarin yadda zai kasance. Amma yayin da aka tabbatu akan doka ta Allah, to yayin da zaka ga shedan ya nisanta. Dan haka ƴan uwa mu faɗaka su, mu gane bin doka ta Allah maɗaukakin sarki shine daidai, ba daidai ba ne kurakuran da muke yi muna jagorantar da wasu waɗanda ba su ne da haƙƙi su zamo su ne da haƙƙi suke riƙe da guraren nan ba. A ce mace ta jagoranci gida, ka ba ta komai da nufin soyayya ko tafi ƙarfinka ko makamancin haka, har gwanda ku rabu sama da abin da za ta je ta jawo maka irin wannan. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya gafarta wa shi wannan bawan Allah da ya rasu, Allah ya ba ku kuma ikon gyara kurakuran da muke yi gaba ɗaya a cikin wannan society namu. Wa bi hadal qadri kifaya, a nan ya kamata mu tsaya saboda yanayi na lokaci, za mu ci gaba a wani satin. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Mata ba ta da abokin miji, ba ta da ɗan uwan miji, ba ka shiga inda matata, ba ka shiga nan. Ko da gidan kake zamne a BQ, kana BQ. A gidan kake zamne a ƙofar gida, kana zamne a ƙofar gida. Amma kana shiga falon la, kana shiga ɗakin matan la, kana shiga ƙuryar gidan la, sai an gayyace ka ka shigo saboda wani abu. Mai gidan ya ce ɗauko min buhu kaza shigo da shi, ɗauko min ruwa shigo da su, ɗauko min abu kaza shigo da shi. Yana nan ka shigo, wannan ya halatta. Shigo mu ci abinci, ya halatta ya shigo gidan a ci abinci ya fita. Amma miji bai nan ya kasance zai shiga gidan, wannan maguzanci ne, wannan saba ma shari'a ne, kuma ana yi da yawa, kuma yana aukuwa da yawa. Wai wani gida ne yake auka? Gidanka ne fa, ba wani gida ba ne fa, gidanka ne fa, kai da kake bayyana shigowa. Da za a fito lahira ce yau mutubul sara'ir, da za mu fito mu ce gida, mutane da yawa sun yi mamaki. Gidan wanda yake buguwa ya ce ina shiga gidan wani, ga abin da ya auku, yawa gare shi fa, ga kuskuren da ya auku. Za ku ji tsoron Allah. Wanda bai yi aure cikin ku ba, kai ya bari aboki ne ya shiga gida ne ya yi aure. Kakka bari kaninka ko wanka ya kasance yana shiga gidanka ba haka ne. Eh, ya shigo gidanka ku shigo tare, ya shigo gidanka ku zauna tare. Haka ƙawayen mata da yawa, wai ƙawata ce haka tana waya da mijina. Duk da yake mata sun fi hankali a wannan, mata sun fi hanawa, su sun fi maza hankali a wannan. Ba ta bari wata tana waya da mijinta. Kakki bari mijinki ƙawayenki su shigo gidan wai suna da kwalliya, ko su yi wasa da shi, ko su gaya mai magana, ko su kare magana. Babu shi, ba ruwan shi da ƙawayenki. Daga ke sai su ne. In sun zo gidan inda kike suka zo, wasu ba su ma bari ta zo gidansu in mijin tana nan wallahi, kuma ta kyauta, ita ta yi daidai. In mijin tana nan ba ta bari ta shigo, ta tare ƙofa ma take tarewa wata ta bakin falo ta ce mai gida yana nan akwai kaza, za ka ku bari da Allah, sai bayan nan sai ya taho, sai bayan nan. Wata mata tana kitso, sai wasu mutane suka zo kitso wajenta daga wani gari. Sai ta ce mijinta ya je ya ɗauko su da mota. Sai ya je ya ɗauko su da mota. Wanda suka zo sai ta ga 'yan mata tsulala, ta yi ta faɗa har ta ƙare kitso. Wasu na gidan gaba cikin ku, tana musu kitso, tana musu faɗa. Wasu na gidan gaba, kun gama game ne miji, tana ta bala'i tana kitso. To duk ke ce ki ce aje da ke wajen ɗauko su, kin ga sai su shiga baya. Ko kuma ke in ke iya mota ki je ki karɓa ki ɗauko su, ko su shigo keke na pep lafiya lau su biya su taho. Amma mijin ke je ya ɗauko su, su yi mai kila ma masu sa turare ne, su shigo ya ji ƙanshin turaren su, a yi magana haka. Duk wannan babu kyawu kuma baya halatta. Don haka sai mu kiyaye wannan abin, yana cikin abin da wasu ke yawan sakaci, ake yawan yi musu sakiya saboda sakacin da suke yi. Don haka sai mu ji tsoron Allah, sai mu daina.
Yanzu ka duba abin da yake faruwa nan cikin Kano malam, aka samu malam wata mata malam kawai ta wani saurayi malam ta daddaba mai wuka ta kashe shi. Kana nufin Allah ba zai ƙyale wannan abun ba? Ni abin da hankali na bai iya ɗauka ba har yanzu shine, wai tana da miji fa a gidanta, amma matan nan ta bi mutum da wuka, wai za ta kashe kanta ne, sai ya zo yana ƙoƙarin ya hana ta, ita kuma sai ta ƙi. Wai da ta ƙi ya ɗan koma gefe ya ƙwace wukar, wai kuma sai ta bi shi da wukan sai ta daddaba mai. Anya wannan abun kuwa hankali zai ɗauka?
Wai aka daddaba mai wuka aka kashe shi, sai kuma aka dinga ƙoƙarin rufa rufa ta gaya wa mijinta yadda za a samu a koyi. Anya kuna ganin babu lauje cikin nani, haka kawai za ta kashe shi? Abin akwai ban tsoro a ciki. Wa ma Allahu bi ghafilin amma ta'malun. Allah ba marabkani ba ne akan abin da kuke aikata. Duk abin da ka aikata Allah yana da kuma Allah sai ya sake ya kai. Wace irin masifa ce wannan? A samu mutum a daddaba mai wuka, malam, ko kaza ce zaka caccaka mata wuka? Allah ya ƙyale ka? Ta Allah zai ƙyale ka? Abin akwai abin takeici a ciki. To ku sani Allah ba marabkani ba ne. Idan yau kotu ta ƙyale ku, idan an je gaban Allah, Allah zai ƙyale mutum? Ta Allah zai ƙyale ka? Malam, bari ku ji, duk abin da kai, kai alheri kawai. Wani bawan Allah yana da ɗa, shi ɗan da Allah ya bashi kenan. Malam ya dawo gida za su ci abinci, sai ya ce ɗan zo mu ci abinci. Sai yaron ya ce a ni ɗaki zan tafi. Yaron yana zuwa ɗaki sai ya ce mai aiki ta kawo mai abinci. Can ana kawo mai abinci ta dinga buga ƙofa, malam tana jin karin TV, amma yaron nan bai iya budewa ba. Ta je ta faɗa wa mahaifin, ta ce yaron nan fa ya ki buɗe ƙofa. Shi kenan uban ya zo dinga buga ƙofa, aka dinga bugawa, aka buga, aka buga, malam aka leka ta hundu aka yi magana, yaro shiru. Sai uban ya kira masu buɗe ƙofa ko ya ce a zo a duk inda za a buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, ana zuwa malam aka taba yaro, ashe yaro ya mutu ya koma ga Allah. Ah, malam TV a kunne, uban yana daga kai, malam kawai sai suka ga ashe yaron bluetooth bai gani. To uban sai hankalin shi ya tashi, ya ce aje a kira mai wankan gawa. Aka kira wani malami, dan da Allah ka zo ka wanke gawan nan. Malamin ne ya zo, malam ko ya zo zai wanke yaro, sai ya ga hannun shi a daure. Sai ya ce to ai dole mu kunce hannun yaron saboda a wanke shi. Sai uban ya ce a kar ka kunce hannun nan, kar ka kunce. Sai malamin ya ce akan me zaka ce kaza kunce? Ai za a wanke ko ina ruwa ya taba cikin. Sai ya ce a da Allah ka kunce. Sun tsaya suna dan diragin da shi, suna jayayya kawai, sai uwar ta zo ta ce malam ka tona mana asiri, dan Allah ka mai wanka kawai da zaka yi. Sai ce a to ni kuma ba zan yi wankan nan ba sai kun faɗa min wal asiri ne kuke tsoron a tona. Sai suka ce to tsakani da Allah za mu gaya maka, hannun yaron nan akwai remote a ciki. Lokacin da muka je muka fasa ɗakin shi, lokacin ya kulle ɗakin, ashe yana kallon bulufin ne. Sai Allah ya ba da izina, hannun shi nan ana kuncewa sai ga remote. Ya ce ai remote ne da yake juyawa yake kallon bulufin din. Sai Allah ya sanya remote din, aka yi aka yi remote din ya fita, a nan sai ya fita. Shine kaga zai haɗu da Allah da remote din aina hannun shi. Shi sa Allah ce hum Allahu bi ghafilin amma ta'malu. Shi sa mutum ya ji tsoron Allah. Allah ya gafarta mana. Ci gaba, sai Allah ce